Alaikum masu kallon mu. A baya mun kawo muku review akan clipper ta Kiki Newgen. Kamar yadda muka muku alƙawari cewa za mu kawo muku wata review ɗin nan gaba. Yanzu muna da professional hair clipper ta Chauba, wanda yawanci ana amfani da ita ne ga irin commercial use haka, wanda suke aski na sana'a haka. Sannan kuma za ka iya sayan ta ma ka dinga amfani da ita a gida, ko kuma ka dinga zuwa mai aski yana ma amfani da ita. Wannan clipper tana da quality sosai. Sannan kuma ga model ɗinta. Model ɗin nata shine 808. Gashi nan Chauba. Masu aski da yawa suna son ta saboda tana jure wahala sosai, sai dai kuma akwai ta da saurin ɗaukan zafi. Duk da dai saurin ɗaukan zafin da take yi baya hana ta yin aiki yadda ya kamata. Yanzu bari mu yi unboxing ɗinta. Shi buɗe ta ma wani aiki ne daban. Yana zazzage kawai. Ga ana inda plan tana buɗewa ga ta. Tunda ita ba rechargeable bace ba, ta dependent ne da electricity, dole sai da wuta za ka yi amfani da ita. Unlike Kiki Newgen wanda muka magana akai, wanda ita take rechargeable. Sannan idan a tsayi ne, da Kiki Newgen da wannan kusan tsayin su ma ɗaya ne, sai dai bambanci shine a faɗi. Dan wannan Chauba ɗin ta fi wancan faɗi, sannan wannan ta fi nauyi, don za ta kai irin 1.5 na nauyin waccan. Wannan ta fi wannan nauyi so ɗaya da rabi haka. Ba zai je za ta times 2 ɗinta ba, amma dai gaskiya tana nauyi wannan sosai. Haka ba kowa ne zai iya jure aski mai tsawo da wannan sosai ba. Sannan ita tana zuwa ne da steps, ga steps ɗin da take zuwa da su. Da kowanne za ka sa ka yi amfani da shi, ya dai danganta, kowanne za ka iya sa. Ita Kiki Newgen steps ɗinta sun ɗan fi girma haka, sannan kuma su suna da ɗan yawa ba kamar wannan ba. Wannan shine cover ɗin da idan ka gama aski za ka iya mayarwa, saboda kai protected ɗin shi silver wannan ɗin ƙarfen. Sannan ita ƙarfen nata yana da kyau, unlike Kiki Newgen wanda maybe za ka iya buƙatan ka canza ƙarfen idan har kana commercial aski ne da ita. Wannan no need ka canza ƙarfen, duk da shi ma idan kana so ya ma aski sosai za ka iya canjawa. Yawanci clippers inda kana son su yi ma aiki sosai sai ka optimizing ɗinsu gaskiya. Wannan shine mukullin wanda ake control ɗin vibration ɗin clipper da shi. Wanda gashi nan sai dai ka sa nan kai twisting. Daga nan kuma sai brush ɗin da bayan ka yi aski za ka sa ka goge. Sai kuma shi ma lubricating oil da yake zuwa da shi, wanda shi yana da yawa don ya ɗan zube ne ma, za ku iya ganin alamar zubewa, ya zube ne. Sai switch and clipper da yake nan shi kusan duka sa left hand side switch ɗin su yake. To wannan shine review akan Chauba. Kar ku manta ku yi subscribe da wannan channel ɗin domin samun ƙayatattun videos da za mu samu ku a nan gaba. Assalamu alaikum.